Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 20. Sai ke kin fara faɗa min naki tukunna. Haka kawai ki ji sirri na ba tare da na ji naki ba? Ba abin damuwa ba ne uwa ne. Suna na Ladidi. Inda na fito ba sai na faɗa miki ba. Mu biyu ne a gurin iyayenmu, ni da yayana. Akwai wata makwabciyarmu mai suna Bilkisu. Bata taɓa haihuwa ba kuma tana son yara sosai. Haka kawai Allah ya ɗora mata suna a zuciyarta. Kullum za ta je gidanmu ta ɗauko ni, ta bani abinci, ta min wanka. Tana min komai da nake so. Kasancewar mijinta ya fi iyayena kuɗi, sai suka ɓata ni a matsayin 'yan riƙo. Ta riƙe ni da amana tamkar 'yar cikinta, tana so na ta saka ni a makaranta ta boko da islamiyya. Tana min sutura sosai, idan kika gani sai ki ɗauka ita ce ta haife ni. Sai ya zamana babu ruwana da iyayen da suka haife ni, sai na fi sati ma ban je gidan ba, su kuma ba su damu da ni ba tun daga yayana. Girma na na tasowa a lokacin mijin nata ya so mu nema na da lalata, wai zai aure ni. Ya jima yana so na tun ina karama. Idan ma ina so zai iya sakin Anti Bilkisu ni ya aure ni. Dan idan bai same ni ba rayuwarsa za ta iya lalacewa. Ban taba jin son sa ba uwa ne. Ina masa kallon ubana kuma yayana. Ina son Anti Bilkisu kamar yadda take so na. Ban taba ji ko sau ɗaya a rana zan iya cutar da ita ba, ballantana har na iya lalata da mijinta ko aurensa. Matar da ta rene ni tun ban san kaina ba, ta fito da ni a mutum, na yi karatu na samu ilimi. Wallahi yayana bai yi karatu ba, iyakarsa firamare. Saboda iyayena ba su damu da su nema wa 'ya'yansu ilimi ba. Har gobe ina jin daɗin da ban taso a gurinsu ba. Da ko na Arabiya ma ban da su a yanzu. Ban sanar da ita komai ba saboda ban san yadda za ta ɗauki zancen ba. Ina matuƙar tsoron abin da zai haɗa ni da ita. Ta zo tana min kallon muguwa mai manta alheri. Na yi ƙoƙarin ɓoye sirrin, amma kusan kullum dare sai ya zo min ɗakina. Ina barci zan je na shafa jikina da kokowa da komai nake samu. Na ƙwaci kaina, na je na ɓuya a toilet. Ko na rufe ɗakin da ki zai buɗe da wani ya shigo min. Idan kuma fita unguwa ta yi, ta bar ni saboda na yi girki. Wallahi a gidanmu nake zuwa na yi mata saboda tsoronsa. Da abin ya soma yawa ne na tattara kayana zan bar gida. Abin da Anti Bilkisu ta ɗauka saboda na girma zan mata butulci ne, na je na barta. Ta wahala da ni tun ina ƙarama, sai yanzu da girma ya zo mata nake son gudu na barta. Ranar na yi kuka kamar me, kuma ta yi ta tambaya ta dalili, na ƙi na gaya mata. Illa na haƙura na ci gaba da zama a gida. Sai wani dare ne da ya riske ni a ɗaki. Ashe bayan fitowarsa ta tashi bata gansa ba, sai ta biyo bayansa. Inda yake ƙoƙarin yi min fyaɗe ta ƙarfi ya saka na soma ihu sosai, iya ƙarfi na a daren. Ashe umma na ta ji. Anti Bilkisu na shigowa ta ga abin da yake ƙoƙarin min, ta saka ihu ta kansa tana neman ƙwace ni a hannunsa, kada ya ji min ciwo. Tunda ya ganta kunya ta lulluɓe sa, amma saboda halinsu irin na maza sai ya fara borin kunya, ya hau dukanta. Ina tare mata dukan, ya soma duka na iya ƙarfinsa. Ta kasa jurewa da ta zo tana jansa tana kuka, tana roƙon sa ya daina kada ya ji min ciwo. Marin ta yi tare da hankaɗa ta ta bugi ƙarfen gadon da nake kwanciya a kai. Faɗuwar da ta yi gurin ashe ba ta numfashi. Yana ganin haka ya fita da gudu ya bar gida. Na je gare ta ina kiran sunanta tare da jijjiga ta, amma ko motsi ba ta yi. Kuka nake bana ko ganin gabana, na je ina ɗebo ruwa ina kwara mata. A tunanina ko su ma ta yi, amma ko motsi ba ta yi. Ina cikin wannan halin ne sai ga mijin ya dawo tare da iyayena da 'yan sanda cewa na kashe masa mata, har da kukansa uwa ne. Tsoro da faduwar gaba ga tashin hankali suka min yawa. Umma na bata yarda da maganarsa ba saboda ihuna da ta jiyo a lokacin, sai ta soma kokonto. Amma abba na duka na ya riƙa yana jifa na da mugayen kalamai kan cewa na ci amanar matar da ta riƙe ni da amana. Hankali na ya tashi, na soma jijjiga ta ina faɗin ki tashi Anti Bilkisu, ki gaya musu gaskiya, ki gaya musu ba ni ce na kashe ki ba. Amma ina ji ina gani aka sa min ankwa aka fidda ni gidan. Ni kuka, umma na kuka. Ba wai ina kuka saboda ƙazafin da aka man ba, ina kukan rabuwa da Anti Bilkisu ne. Ina kuka na rasa wannan matar mai haƙuri da amana. Wallahi ba ni na kashe ta ba, shine abin da kawai nake faɗa a kullum. Amma ba ni da shaida sai Allah, kuma shi kaɗai zai iya fidda ni a wannan hali da nake ciki. Uwan ta zuba mata idanu tana kallon ta. Labarin ta ba ƙaramin girgiza ta yi ba. Bata ji wata nadama a tare da ita ba sai da ta tsinci kanta tana baiwa Ladidi labarin ta ta rayuwar. A lokacin ne take tunawa da alherin Jidda a gare ta, haƙurinta da kawaicinta, soyayyarta da kulawarta, sacrifice ɗinta akan abin da take matuƙar so da ƙauna a duniya. Ta matsa kaɗan cikin tsoron irin kallon da Ladidi ke mata na tuhuma. Karo na farko a rayuwar uwa da ta ji ta yi nadama akan wani abu da ta yi a rayuwarta. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa, idanuwan tana hasko mata Jidda da halin ta saka ta a ciki. Ta damtse idanuwanta da ƙarfi bayan ta kai tafukan hannayenta a fuskarta. Ta saki wani irin kuka da ba ta taɓa yin sa ba.
Ta ja numfashi a hankali haɗe da sarƙe hannuwanta. Kuka ke uwa ne? Saboda me zaki kuka? Me zuciya irin taki bai kamata ya karaya da wuri haka ba. Cewar Ladidi tana kallon ta cikin takaici. Uwan ta dube ta da idanuwanta tab da hawaye. Ban taɓa nadama a rayuwata ba sai wannan karan. Ban taɓa ganin ban yi daidai ba sai yau. Ban taɓa jin tausayin wani a zuciyata ba sai yau. Na ɗauka cewa duk abin da nake yi daidai ne saboda ina son cimma wani buri nawa. Babu mai gaya min gaskiya na ɗauka. Ni kam ya zan yi da rayuwata? Ya zan gyara rayuwata? Ta ya zan tunkari Jidda na ce ta yafe min? Na cutar da ita, na sani kuma na yi nadama. Ta fashe da kuka. Ladi ta ce, kaɗan ma kika gani uwa ne, kin ji haushi, kuma ke batul ce maci amana, kuma mu kuwa at the same time. Zama da mace irin ki babu amfani domin ke abin gudu ce. Ko ma me zaki ce, wallahi na sani. Na cutar da matar da ta riƙe na amana kamar ƙanwata. Ta ɗauki iyayena tamkar nata. Ta saka ni makaranta tare da kula da ni da zuciya ɗaya. Na ɗauki soyayya na ɗora wa mijinta. Ta yi shige da fice wurin jajircewa don ganin na mallake sa saboda ciwon da nake mata na ƙarya. Ta bani shi a matsayin mijin aurena, ni kuma na cutar da ita. Na banzatar da rayuwarta. Na yi ƙoƙarin kashe ta da 'ya'yanta domin na mallaki mijinta. Na manta alherinta a gare ni. Na yi sanadiyar zamowarta gurguwa. Don Allah, ni wace irin mace ce mara imani? Da me duniya za ta kira ni? Wani hali iyayena suke ciki a yanzu na baƙin cikin da na saka su? Ta ci gaba da kuka sosai. Shiru Ladidi ta bata tanka ba, amma cike take da haushin uwa ne. Ita wace irin zuciya ce da ita haka? Ina ma ni ce ke uwa ne? Ina ma ni ce ke na tsinci rayuwa irin taki mai cike da kulawa da amana? Ina ma ni ce akan position ɗin da kike ciki before, not now? Ta ya zan yi wasa da dama ta na yi sake da kyautar rayuwar da Allah ya bani tare da uwar gida mai sanyin hali irin na Jidda? Ban ganta ba, amma na ji ina son ta a zuciyata. Ita mace ce da za a yi alfahari da samun irinta. Allah ka ji kan Anti Bilkisu, ka gafarta mata, ka kuma dube ni da idon rahama, ka fitar da ni cikin wannan halin da nake ciki. Roke ta tsame hannuwanta cikin abincin da take ci. Tana suɗe yatsun hannunta tana kallon Ladidi. Ba tare da tunanin komai ba ta shafe hannunta a jikinta tana murza yatsun hannuwan nata. Labarin ki Ladidi ya matuƙar bani tausayi. Na ji tausayin ki matuƙa, amma kin ga wannan shegiyar, ko kaɗan ban tausaya mata ba. Kuma baki ma ga komai a cikin rayuwarki ba tukunna. Matuƙar baki je ki roƙi iyayenki da Jidda gafara ba. Ni kin gani nan? Mahaifina na kashe da hannuna. Duk suka zuba mata idanu suna kallonta da mamaki cikin tsoro. Murmushi ta mai ɗauke da ƙwalla a idanuwanta. Ta ce, bana nadama kuma bana jin zan taɓa nadamar kashe sa a rayuwata. Suna na Ruƙayya, makarantar boarding ne, a can suke kira na Runkes. Ina matuƙar son iyayena da ƙannena a zuciyata. Ni ce babba a gurinsu. Tun da na taso a gidanmu na samu mahaifiyata cikin kunci na rayuwa dalilin mahaifina. Auren haɗi ne aka musu daga iyayensu. Bai taɓa son ta ko tausayinta ba. Amma mamana tun sanda aka ɗaura aurensu ta ɗauke sa matsayin ƙaddarata. Ta rungume shi da hannu biyu, tana girmama shi, tana ƙoƙarin ganin ta faranta mashi ko yaya ne, amma shi baya gani. Kullum cikin mata faɗa yake. Mistake kaɗan za ta masa ya hauta da duka, ko da a gabanmu ne babu ruwansa, ko da baƙi ne a gidan bai damu ba. Mu uku kuwa mata sai yara maza. In taƙaice muku, ban taba ganin azzalumin mutum da bai san darajar mace ba kamar sa. Yes, babana ne, amma zan iya baiwa duniya labarinsa. I don't care ko za ta zage ni, ban damu ba. Sannan na gama secondary school ɗina, na koma gida ne na tarar da wani tashin hankali a gidanmu. Can you imagine? Babana ya yi lalata da ƙanwata da ke bima. ‘Yar cikinsa, kuma a gaban idon mamanmu, tana gani tana kuka. Ƙanwata tana kuka. Ban san yadda zan gaya muku halin da na tsinci kaina a ciki ba ranar. Muka ɗauke ta muka je da ita asibiti, ko kwana ba ta yi ba ranar ta mutu. Nan take mamana ta zube gurin asume. Zuciyata da ƙwaƙwalwata ba za su ɗauka ba. As my age at that time, ban isa na ɗauki irin waɗannan tashin hankalin ba. Ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Babban tashin hankali na a ce mamana ta mata yanda na ga likitoci sun duƙufa neman ceton rayuwarta. Na bar asibitin na je na sanar da 'yan uwanmu, sai ga su kuwa sun zo asibitin cikin jimami. Ni na ɓoye masa abin da mahaifina ya yi akan ƙanwata. Na ce wasu ne suka mata fyaɗe kuma ba a gane ko su waye ba. Kowa ya tafa albarkacin bakinsa na tsinewa duk wanda ke da sa hannu a mutuwar ƙanwata. Haka suka ɗauko gawar suka dawo da ita gida, aka mata wanka, sutura da sallah kafin a kai ta makwancinta. Duk wannan abin da ake mahaifina bai sani ba sai da ya dawo gida. Da ya samu labarin mutuwarta babu tsoro ko nadama a tare da shi, kuma ko addu'a bai mata ba. Ni na rasa gane kansa, ƙiyayyar da yake mamanmu ne har da mu baya so ne komi. Har aka sallama mama na asibiti bai taɓa zuwa asibitin ya duba ta ba. Haka muka ci gaba da rayuwa da shi da daɗi babu daɗi. Duk wanda ya zo neman aure na baya bari, sai ya ce Wani 'yar iska ce. Da mama na ta same su da maganar har dukan ta yi a ranar. In taƙaice muku, sai ga mahaifina yana neman lalata da ni kamar yadda ya da kanwata. Mama na ta cece ni ranar a hannunsa. Ba a ɗauki wani lokaci ba ta kamu da hawan jini mai tsananin gaske. Da 'yan uwanta suka samu labari, suka zo suka ɗauke ta, a cewar ta ta bar mashi 'ya'yansa da ya kashe ta a banza, gwanda mu mutu a hannunsa, ba damuwarsu ba ne, ita ce tasu. Hankalinta ya tashi sosai, bata iya barin mu a hannunsa sanin halinsa. Ta roƙe su su bar ta ta je da 'ya'yanta mata, kada ya lalata mata su, idan ya so a bar masa maza. Mazan ma su ne ƙanana a cikinmu kuma suna buƙatar kulawar uwa. Idan mama ta je ta bar mu da su, ya za mu yi da rayuwarmu? Sai a sannan ne baba ya magana ya ba da haƙuri akan komai ya wuce insha Allah. Kamar gaske ya daina shiga shirgin mu, babu ruwansa da mu, yana yin rayuwarsa shi kaɗai, baya kula kowa a gidan. Ko da kuwa mun gaida sa baya amsawa. Babu ruwan shi da cin mu ko shan mu. Sutura ya daɗe da daina yi mana komai. Maman mu ke mana, da yake ita tana da abinta kuma tana karɓar salary irin na local government ɗin nan haka. So bata damu ba. Hakan da ya fiye mata alheri na ganin ya daina kula min. Bayan kwana 2 sai ya fara kawo mata a gidan, ya kwanta da su har safiya don baya tsoron Allah. A haka washe gari zai sallame su ba tare da ya ji kunyar ko mu da ke ‘ya'yansa ba. Mamanmu da bakin cikin hakan take kwana kullum dare na Allah sai ta yi kuka kafin ta kwanta. A ɓoye take yi kada mu gani, kuma ni bata san na sani ba ma. Sannan ta hana mu yi masa magana ko rashin kunya, duk wanda ya da kyau ya sani. Haka muka zuba wa sarautar Allah ido, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin abin. Bana manta wannan ranar a rayuwata. Ina wanka sai ga baba ya shigo min a toilet. Kafin na yi wani yunƙuri sai na ga ya so mu cire kayan jikinsa yana tunkaro ni. Kokawa muka yi sosai har na samu na ƙwaci kaina daga gare sa. Ina ƙoƙarin fitowa ya biyo ni tsantsin ruwa suka ja su ya faɗi ragob a gurin. Ɓata rai da gushewar tunani ya saka ban lura da jinin da ke fita a hanci da bakinsa ba. Na ɗauki bucket na soma dukansa da shi ina kuka. Jinin da na ga yana fita a jikinsa ya saka na saki bucket ɗin na fito a gigice ina ihu. "Na kashe baba!" Shine abin da ya fito bakina lokacin da muka yi ido biyu da mamana. Jikinta na rawa na ga ta nufi toilet ɗin hankalinta a tashe. Bata jima ba ta fito da sauri tana kallo na. "Me kika masa, Rukayya?" Jikina na rawa na gaya mata komai, ban ɓoye mata ba. Ta dafa ni tana kuka, sai dai ta rasa me za ta ce. Ana haka sai ga ƙaninsa ya zo gidan da kayan wankinsa a hannu, dama shi ke masa. Ko da ya ga abin da ke faruwa ya fita da gudu neman 'yan sanda. Rukayya ta ci gaba da kuka tana faɗin, mamana ta ce ita ta kashe babana. Ta ɗauki laifin ta ɗora wa kanta, ba ta yarda a je da ni ba. Ni kuma na ƙi amincewa da hakan saboda ƙannena. Idan ta je ta bar mu, ta ya zan iya kula da su? Ba ni da komai da zan kare kaina da su, wanda ita mahaifiya ce. Sun fi buƙatar ta a kaina. Kuma ta ya za ta ɗora wa kanta laifin da ba ita ce ta aikata ba? A zo a hukunta ta a banza. Ta share hawayenta tana faɗin, an kusa yanke mana hukunci ba da jimawa ba. Ni na kashe mahaifina kuma na san dole a kashe ni nima. Duk mama na ta zo nan sai ta min addu'a tana kuka take bari na. Kaddara ta kenan, haka Allah ya tsara min tawar rayuwar. Kuma na karɓa da hannu biyu tare da fatan Allah ya bani ikon cinye jarabawar har lokacin da za a yanke min na hukuncin cikin wannan wata. Kuka suke yi sosai, babu mai rarrashin wani a cikin su. Daga sama suka ji muryar AJ na ba su nata labarin. Labarin ku ya bani tausayi matuƙa, nawa duk mai sauƙi ne akan naku. Sunana Amira. Ana kirana da AJ kasancewar sunan saurayina Jamal. Ba zan ɓoye muku ba, ni mace ce mai matuƙar kishi sosai. Ina son Jamal kamar raina. Bana son mace kowace iri ce ta raɓe sa. Ko ƙanwarsa ban yarda da ita ba in dai akan sani. Idan ya zo fira inda nake ina bashi kulawa sosai. Na ganin na faranta masa. Ba wai na bashi jikina ba, a'a. Tsaftatacciyar soyayya muke da shi, kuma na tabbata har a ransa yana matuƙar suna. Idan zai koma gida baya sani nake bin bayansa a cikin napep ko saman babur idan ban samu mai napep ba. Ina bin bayansa na gani ko zai tsaya da wata mace a hanya ko kuma zai biya gurin wata mace ne ban sani ba. Sai na tabbatar ya shiga har cikin gidansu da motarsa, hankali na ke kwanciya na dawo gida na biya mai napep ɗin. A sukul kowa ya san mu tare, ana kira na AJ, shi ma haka ake kiransa. Department ɗinmu ba ɗaya ba, amma duk da haka na saka a duba min duk ranar da ya kula wata macen a gaya min. Har ta kai bana ɓoye masa kishi na a gurinsa. Ya sani har baya son ganin ya ɓata min. Amira, in dai akan mace ne, ki kwantar da hankalinki. Jamal ne, ki riga da kin samu har abada. Baki da miji kamar ni. Kullum maganarsa kenan a duk lokacin da kishi na ya motsa. Ni fa har mamansa ina kishi. Duk ranar da ya zo gurina da wuya ne bata kira su a waya cewar ya zo ba ko kuma tana buƙatar ya zo za ta aike shi. Sosai abin ya fara damuna har nake ganin Kamar da gangan take min hakan ma. Ya ce, "Amira, umma na ma bata san ina zuwa gurin ki ba. Kawai dai buƙatar ta tana zuwa daidai da sanda na zo nan ne, kuma ba zan ki zuwa gurinta saboda ina matuƙar santa, mahaifiyata ce." Kalamansa sun matuƙar ɓata min rai. Ashe har akwai macen da Jamal zai so a duniya bayan ni? Ya ɗauke ta da muhimmanci haka? Kwata-kwata kishi ya rufe mai ido na, na manta cewa wannan matar fa mahaifiyarsa ce. Wace gari na shirya na je har gidan saboda na yi warning ɗinta akan abin da take min ba na so. Ta ce, "Ke kuma wace ce? Daga ina haka? Wani yaro kike magana akai? Jamal ko Mubarak?" "Jamal nake magana, Hajja. Na san kai kika haife sa. Kina da iko a kansa, amma ba hakan zai saka ki shiga haƙƙina ba. Kin ci naki zamanin, ki zo ki ci nawa ba. Sai ya zo fira guri na ki so damunsa da kira akan ya zo. Me yasa kike min haka?" Tsananin mamakin ta ya saka Hajjiyar zuba mata idanu. Bata gama mamakin ba, ta ga Amira ta zube ƙasa tana kuka tana roƙonta. "Dan Allah Hajjiya, ki yi haƙuri idan kin ji haushi, ina matuƙar son sa da kishin sa ne. Dan Allah ki daina min haka idan ya zo." "To shikenan," cewar Hajjiya. Ta ce, "Ya sunanki ne?" Ta ce, "Amira." "Ki je gida, babu komai." Bayan fita ta, Jamal ya dawo gidan, take tambayar sa wace ce Amira. Da tsananin mamaki yake kallon ta. "Hajiya, ina kika san Amira?" Ta ce, "Ina tambayar ka kana tambaya ta? Wace ce Amira?" Jikinsa ya sanyi ya ce, "Wace zan aura ce, Hajiya." Ta ce, "Sam, ba dai a gidan nan ba. Kuma tun wuri ka cire ta a zuciyarka, ba za ka taɓa auren ta ba." "Me yasa, Hajiya?" Ya tambaya cikin tsananin mamaki. "Ina son ta fa, tana sona. Kada ki biye wa zancen mutane su zo su ɓata ta a gurin ki, Hajiya. Har akwai wani zance da zan ji bayan wanda na ji da kunnuwana kuma na gani da idanuwana?" Nan take ta gaya masa komai, duk da bai ji daɗi ba, amma ya shiga bata haƙuri, maganar gaskiya yana suna. Haka ya zo har gida ya same ni ya min faɗa sosai tare da nuna min ɓacin rai. Ni kuma a gani na ba ni da laifi, duk yi wa kai ne. Ai a bar mu mu ji daɗin soyayyar mu babu takura. Kwana 2 ya ƙaurace min, baya kira na, baya zuwa, idan na kira baya ɗauka. Hankali na ya tashi har school na daina ganin sama. Na shirya na je gidan Hajiyar, bata manta da ni ba. Ta ce, "Kin zo ne kuma ki gargaɗe ni akan yaro na?" Matar na ina kuka na bata haƙuri ta ƙi, sai ma wulaƙanci da ta min har da cewa in dai tana numfashi a duniya Jamal ba zai aure ni, yar uwarsa zai aura. Sannan na ɗora idanuna a kansa da matar, ban san da na rarumi ƙaton dutse na buga mata aka ba. Nan take ta zube gurin asume. Sanadiyar wannan ta'asar aka zo da nina, amma bata mutu ba, tana kwance a gadon asibiti. An ce ta rasa hankalinta, it's like she lose her memory. Yan uwanta ba za su taɓa yafe min ba. To masu saurari, a nan za mu dakata.